Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Na shiga karuwanci saboda ita ce kaɗai hanyar da zan iya samun kuɗi. Wata ma'abociyar amfani da kafar sada zumuntan zamani a ƙasar Ghana, Queen Farkadi, ta bayyana cewa ita karuwa ce. Budurwar ta bayyana dalilanta na faɗawa sana'ar karuwanci a wannan shirin mai suna Delesho. Kamar yadda ta ce, ta faɗa harkar karuwanci ne saboda lalacinta kuma ba za ta iya aiki ba. Akwai alamun da ke nuna cewa wannan sabuwar shekarar za ta fara da kyau, don wasu sun buɗe cikinsu ba tare da yin ƙarya ko kunyar halin da suke ciki ba. Mata da yawa a yanzu na tunƙahon cewa ba su dogara da maza ba, kuma guminsu suke ci, neman ba tare da sa hannun wani namiji ba. Amma fa hakan ga wasu matan ne, banda wasu, domin kuwa wasu sun dogara ne kacokan a kan mazan. Cikin kwanakin nan ne wata sananniyar ma'abociyar amfani da kafar sada zumuntan zamani a ƙasar Ghana, Queen Farkadi, ta shiga kanun labarai bayan da ta bayyana aikin da take yi kuma da dalilanta. Farkadi dai karuwa ce kuma bata ji nauyin sanar da hakan ba a yayin wata tattaunawa da aka yi da ita a cikin shirin Delesho. To jama'a, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya shirya mu, ya shirya mana zuri'a baki ɗaya, ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya ɗaura mu a hanya madaidaiciya, ya shiryar da zuri'anmu, ya kuma shiryar da mu, ya sa mu gama da duniya lami lafiya silai. Bisalam.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.